Tatsuniyar gwanar ɗinki, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A cikin wani gari wanda yake yammaci da arewa, akwai wata budurwa mai suna Salma. Salma ta kasance kyakkyawar mace, babu abin da Salma ta rasa. Salma wato mace ce wacce ta iya ɗinki. Dukkanin wannan gari idan har Salma ta yi maka ɗinki, to ba za ka ƙara kai ɗinki wato wajen kowa ba ko kuma gidan kowa. Sai dai in Salma ce ta ƙare maka ɗinki ko kuma ta yi maka. Haka ake tururuwa wato a shagon Salma mai ɗinki. Tana tara mutane sosai waɗanda suke jira a yi musu ɗinki da kuma waɗanda suka kawo ɗinkinsu tun tali-tali. Haka suke zuwa su zauna domin zaman ƙarasa ɗinkinsu. Salma ta samu kasuwa sosai, don haka mutane ne suke tururuwa suke shige da fice wato a kantin da take yin ɗinki. Sai dai Salma tana da wata ɗabi'a guda ɗaya, wacce kwastomominta haka suka dinga mamaki da irin abubuwan da suka dinga gani wato a tattare ga Salma. Salma duk lokacin da za ta zauna zaman ɗinki, haka za ka ga Salma tana zaune tare da wato macizanta. Kowane lokaci ba za ka taɓa ganin Salma ba ba tare da macizai a gefenta ba. Ko da ɗinki take yi, to ƙarshe za ka ga wani macijin ya kanannaɗe ƙugunta, shi ma ya zauna ya hakinci yana ɗinki kamar yadda Salma take ɗinki. Hakan kwastomominta abin ya firgita su, suka dinga jin tsoro, suna zaune ne a cikin ɗarɗar domin abin da suka ganewa idonsu a tattare ga shagon Salma. Salma wannan abin bai ɗaga mata hankali ba, kuma wannan abin bai tayar mata da hankali ba. Haka take yin aikinta cikin kwanciyar hankali da farin ciki da nishaɗi. Tana yin ɗinkinta babu wata damuwa a tattare da ita, kuma sannan ba za ka taɓa ganin wata alamar damuwa a tattare ga Salma ba. Haka zalika, wato Salma kantinta cike yake da kayayyaki, ba a iya ɗinki kawai ta tsaya ba, takan iya sai da kayayyaki waɗanda suke da kyau, waɗanda na kece raini ne, ɗinkuna daban-daban, kayayyaki daban-daban. Haka za ka iya zuwa wajen Hajiya Salma ka sai wato kayan kuma sannan ta ɗinka maka. Idan har Salma ta yi maka ɗinki, za ka ga ɗinkin ya yi kyau, kuma dukkanin inda ka shiga mutane za su dinga yabawa da ɗinkin da Salma ta yi. Haka za a dinga tambaya, shin wannan kyakkyawan ɗinki a ina aka yi shi? Don haka Salma tana samun kwastomomi daga gurare daban-daban har inda bata taɓa tunani ba ma, wato mutane suna zuwa domin kawo ɗinkinsu wajen Hajiya Salma. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta ku ƙara ci gaba da mun sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Salma ta kasance gwana ƙwararriya a wajen fage na ɗinki. Haka wato kwastomomin Salma suka dinga riƙe baki, wasu har tsoron zuwa wato inda Salma take, saboda suna tunanin in suka je wani abu zai iya faruwa da su na rashin jin daɗi. Amma duk da haka wasu da yawa ba su daina zuwa wajen Salma ba, kuma sannan ba su rage zuwa wajen Salma ba, kuma ba su daina kai mata ɗinki ba. Domin Salma ta shahara dukkanin faɗin garin, babu wanda yake yin ɗinkin da Salma take yi. Salma ce kaɗai za ta yi maka ɗinki, duniya za ta yaba da ɗinkin da ta yi maka. Kana kuma Salma ba ta tsula kuɗi a wato ɗinkin da take wa kwastomominta. Ta nemi musu sauƙi sosai da kuma ƙanƙancewar farashi domin yanda za su iya kawo mata ɗinki. Salma mace ce wata ba ta son daidai da kwastoma guda ɗaya ya daina kai mata ɗinki. Tana buƙatar kwastomomi duk da tana da tarin kwastomomi bila adadin, amma duk da haka tana ƙara ci gaba da samun wasu kwastomomi waɗanda suke buƙatar Salma ta gwangwaje su wato a fagen ɗinkin da take yi wa kowa da kowa. Haka dai Salma ta ɗau aniya kuma ta ƙudiri niyyar cewar za ta ci gaba da ɗanɗasa wato ɗinkunan da take yi wa kwastomominta.
A cikin ƙanƙanin lokaci, bayan wani lokaci ya shuɗe, Salma sai ta ƙaro wato wata ƙwarewa ta wato samfarin ɗinkin da take yi. Haka take ci gaba da ɗinkinta. Salma tana jin daɗi wato yanda take kasancewa da kwastomominta. Ba a taɓa sa'insa da ita ko rigima da ita ba, wato gama da kwastomominta wanda suke kawo mata ɗinki. Hakan ya sa wato dukkanin garin suke ji da Salma kuma suke alfahari da ita domin yanda take gwangwaje su, ba ga amarya ba sannan ba ga budurwa ba. Salma takan gwangwaje kowa da kowa, yanda idan mutum ya sa ɗinkinta zai yi matuƙar kyau sosai da sosai, wanda hakan ne ya sa wato Salma take haɓaka kuma take ƙara bunƙasa game da ɗinkin da take yi a shagonta. Sai dai kwastomomin har yanzu wasu suna ɗarɗar da zuwa shagon Salma domin ba sa so su je su ganta tare da wannan macizan da suke taya ta ɗinki wanda suke naɗewa wato a jikin ƙugunta. To masu kallo da saurare, ina ƙara gaya muku da cewar ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kada ku manta ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.